Da mutumin da ya gina wa kansa mummunan gida, tir da mutumin da ya sai fili a cikin wuta ya yi wa kansa gini. Waɗannan irin mutanen su ne waɗanda suka sayi mummuna da kyakkyawa. Kyakkyawar ita ce kuɗin, sai suka miƙa, sai suka sayo mummuna. Kuma suka sayo ɓarna da shiriya. Ishtarawu dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Kuma suka ɗauki gafara suka miƙa, suka ce a basu azaba. Akwai ɗan asara irin wannan? Allah ya ce fama asbarahum ala nar. Wannan wasu irin mutane da suke iya haƙuri akan wuta. Kai ka san wuta ko kake wasa da ita? Ka yi mamakin haƙurin da suke yi na wasa da wuta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Wannan aya, kamar yadda muka ce, tana magana akan muhasabatun nafs. Me yasa rai take bukatan a yi mata muhasaba? Saboda rai kala uku ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani rabe-raben rayuka guda uku. Rai na farko ita ce rai mummuna, ita ce annafsu al'ammaratu bisu. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lai al'ammaratu bisu hiya allati ta'muru sahibaha bisu wa shar. Ita ce wadda kullum take umartar mai ita akan ya aikata mummuna kuma ya zama a cikin sharri. Shine mutumin da ko ka masa wa'azi ko baka masa wa'azi ba, iri ɗaya ne. In don irinsu ne, to duk masu wa'azi su mutu. Su ne ‘yan sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'idin. Duk ɗaya ne, ko ku riƙa wa'azi ko a daina wa'azi, duk ɗaya ne. Wa sawa'un alaihim anzartahumu am lam tunzirhum la yu'minun. Ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi, duk ɗaya ne, ba za su yi imani ba, saboda suna da annafsul ammaratu bisu. Ba abin da ransu take umurtar su sai mummuna, kuma su suna da mai musu umarni, ba sa buƙatar ka, shi yasa ba su buƙatar wa'azinka. Ko ka yi ma, akwai ransu ta riga yi musu.